أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na lafiya mai masaukai da yawa, wanda muke tattauna da likitoci daban-daban, wanda a yau ma muna tare da babban bakonmu, wato Dr. Nasiru Tsafi. Dr., barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Idan masu kallon mu basu manta ba, a shirinmu da ya gabata Dakta ya ne mana bayani ne akan abinci da ya kamata mu ci da wanda bai kamata mu ci ba, da kuma yadda za mu ci abincin, wanda dakta ya yi bayani akan abinci na gwangwani da abincin da suke da gas da kuma waɗanda ake kira potato chips, ma'ana wanda suke da dankalin turawa haka wanda ake yin chips. To a ciki ne dakta yake bayani. Insha Allah dakta zai tsora a nan. Dakta, bismillah.
To masha Allah. Masu kallon masu girma, barkanmu da sake dawowa a wannan karon. Kuma insha Allah, kamar yadda Sidi Ibrahim ya bayani, muna kan magana ne akan potato chips ko? Wato dankalin turawa wanda ake ainihin toyawa, wanda kowa yake jin daɗin shi. Ni ma ina son potato chips.
Yana da daɗi gaskiya.
To na faɗi cewa matsalolin da muke da shi ga potato chips shine ana sa mishi gishiri da yawan gaske. Ainihin musamman in ka siyo wanda daga kamfani ne na jaka ɗin nan, frozen, ka gane ai. To za ka ga tara an saka gishiri domin ya taimaka mishi kar ya lalace. Har wala yau, ko da wanda ka siyo da kanka ne ka yayyanka, za ka ga in baka sa gishiri za ka ji kamar ba daɗi.
Taste ɗinsa ba zai fito ba.
Yawwa. To wannan gishirin da dankalin turawa ake sa mishi ko yake sa ana sa mishi, to yana da matsala a lafiyan jikinmu. Haka kuma man da ake toya shi da shi, mafi yawan mai ɗin da ake toya potato chips da shi, za a ga abin da ake kira saturated fat ne. Wato mai ne wanda yake ba wanda yake na iya daskarewa.
Kamar yadda kuka bayani a shirinmu da ya gabata cewa bond ɗinsa guda ɗaya ne, Hydrogen bond wanda suke da sauran
single bonds gare shi. hydrogen, nan da nan wani sinadarin zai zo ya kaɓe su ya maye gurbin su, kaga sai ya zama matsala.
Gaskiya ne.
To abun matsala ta uku da ke ga potato chips da wasu dangin wanda ake toyawa ko ake dafawa irin haka nan shine akwai wani sinadari da ake ce ma acrylamide. Shi acrylamide carcinogen ne. Da zuba a shirin baya ba mun kawo maganan abubuwa 100 da guda bakwai masu wanda WHO da IARC ta duniya ɗin nan, ƙungiyar duniya mai yin bincike akan kansa da kuma ƙungiyar lafiya ta duniya, abubuwa 107 da suke iya haddasa kansa ko.
Da kuma United Association.
To wannan acrylamide yana cikin su, yana cikin carcinogenic agent, it's a carcinogenic agent. Shi kuma za ka sha mamaki, idan ka ɗauko potato chips sai ka dafa shi, shi potato chips bayan da za a yi ya dahu ya toyu in ba a sa mishi wuta mai zafin gaske ba. Da za ka zo ka sa garwashi ka sa potato chips, zai daɗe bai toyu ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Kaga shi sai ake sa zafi mai ƙarfin gaske, ko daga itace ko daga gas ko kuma daga irin pan ɗin.
Sosai, sai an sa mai wuta risho haka da muke
To wannan zafin in ya zo ya haɗu da wasu sinadarai da ke cikin potato ɗin, to sai ya converting ɗinsu sai ya zama carcinogen, sai ya zama acrylamide. Shi ana samun acrylamide ne ta hanyar ba kawai potato chips ba, har da wasu sinadarai, wasu abinciccikan da ake dafawa ta irin wannan ko ake toyawa ta irin wannan, su ma suna haddasa acrylamide, kamar irin su nama da su burger. Burger ɗin da kake gani, burger, ka gane burger, abincin burger, da su hot dogs. To dukkansu suna iya suna iya wanzar da acrylamide.
Wanda da yawancinsu
Ya ake acrylamide na faruwa? Carbohydrate ne, in ya ji zafin gaske ga mai, to sai ka ga sinadarin acrylamide ya samu, sai ya forming acrylamide. To ka gani kuma na san a Malaysia kusan shekaru kusan 18 ne ko nawa da suka wuce, akwai student da na koyar a wata jami'a a KUTPM, ta zama yanzu University of Management and Technology. To akwai ɗalibar da na koyar final year, ta zo ta yi research, muka yi research tare da ita, inda ta duba ainihin burger, wannan cheese burger ta siyo, da wadda ba a dafa ba da wadda aka dafa.
Muka zo muka yi bincike, muka gano lallai tana da sinadarin da yana iya zuwa ya binding to DNA, yana kawo genetic toxicology. Yana kawo guba ga tsarinmu na sinadarin halitta.
Na'am.
Wato yana kawo matsala ga genes ɗinmu kenan, ga DNA da RNA. Dama me cikin genes? DNA ne.
Da ne.
Yawa ke ciki. To kaga shi yasa muke da kaga matsaloli uku muke da shi ga potato. Saboda in za a toya shi dole sai da wuta mai ƙarfi. Yana da gishiri da yawa a cikin shi, kuma akwai mai.
Na'am.
Dan ana birkiɗe shi da mai don kar ya lalace, ana birkiɗe shi da gishiri don kar ya lalace.
Sosai.
Sannan in an zo toyawan ana sa mai wanda yake hydrogenated vegetable oil, shi yafi yawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shi yana maƙalewa tare da in ya haɗu da hydrogenated vegetable oil ga heat sai ya ba da acrylamide. To kaji.
Tun da dama shi yana da sauran bonding ne.
Yana da saurin. Sannan shi potato chips yana da wannan damar, yana ba da wannan dama ɗin.
Eh.
To shine. To kaga kenan marmakon haka me ya kamata?
To masha.
Kwata-kwata mu daina cin potato chips? A'a, aƙalla dai sai su sai in so samu ne kar ka ci kullum sai ka ci potato chips. Ka sa akwai wasu suna ganin jin daɗi ne, isa ce.
Mana.
Su kullum a gidan shi kai kashi gidan shi kwai da chips ake toyawa.
Da chips. Da ƴar soup haka.
Eh, yan jin daɗi zai ga mace tana bajewa kullum tana cin kwai da potato chips, ba su san kuma tana cin acrylamide.
Eh. Ya ga. Eh, ana jiki yana kyau ana ai ana jin daɗi.
Ka gani ko jiki yana kyau, kwai da potato chips. Eh, to nan ko wallahi inda za a bincika aka auna aka gani sai a ga acrylamide ga idan ta kwasa abinta. To in so samu ne so biyu a sati. So biyu, kar ka wuce so uku, so biyu zuwa so uku a sati. In ka ci yau, gobe kar ka ci, ka bari sai jibi ko ma sai gata.
Na'am.
To irin haka zai zama matsalolin da ke tattare da potato chips ka samu ka rage su. Ko kuma ma in ka tashi ka ci potato ɗin ka sanda kake so, amma ka dafa. Ka dafa shi ba tare da gishiri ba.
Na'am.
Kai boiling ɗin shi, ka tafasa shi har ya dahu sai ka yi amfani da shi. Kuma in ka tashi kar ka barbaɗa mashi gishiri da yawa, ɗan kaɗan gishirin nan dai ɗan ɗanɗanon da za ka ji. Ko kuma ka yi abin da ake cewa mashed potatoes. Yanzu kamar ƙasashen Turawa suna amfani da potatoes don su rayuwarsu ba ta iya sai da potato, amma suna mai da shi mashed potato. Za a amfani da shi potato ne, dankalin Turawa ne za a yayyanka shi ba ƙanana irin na toyawa ba ko gundari gundari, amma in ya tafasa sai a sa mashin ya narkaɗe shi ko kuma a kirɓa shi.
Manya manya.
In aka kirɓa shi ya zama yadda ka san shi dai gashi ba fate ba. Ka gane ai, kamar za a yi sakwara misali.
Eh, eh, kamar za a yadda ake doya.
To mashed potato dai kamar sakwara ne, amma a'a bai ma kai sakwara ba, saboda kaga ita sakwara kirɓa tun gaske ake yi sai ta ida dunkulewa ko.
Eh. Da tayi laushi.
To amma shi wannan dai a dai zama ya haɗe, ya haɗe ya zama abin da ake cewa mash. Ya zama ban san ya zama kira shi da wasu ba. Shi ba fate ba, tunda fate yana da ɗan ruwa ruwa ko. To ka gani kuma
Kamar dai wanda suke za ga ma wajen za a yi akwai yambas da ake na doya, akwai kuma yambas da ake na dankali.
yawwa yawwa da ake balls ko, yawwa, kamar yadda ake balls na potato balls.
Eh. Eh. Eh.
To shi wannan mashed potato ɗin to amma kuma kaga mu za a yi potato balls sai kuma za a ƙara toyawa. Kaga matsalar da an sake komawa yau gidan jiya.
Eh.
Da za a ce a maka yam ball ko potato ball amma ba za a toya ba. To insha Allah za ka huta da wannan matsala tashi. Ka gane ko?
Na'am.
Yawwa. To shine ainihin shi potato kenan.
Eh.
Na'am.
To yanzu ni Dakta, kamar bayanin da kuka yi, su bayanin da kuka yi a satin a shirinmu da ya gabata na cewar shi kayayyakin gwangwani, abincin gwangwani da masu gas da kuma shi wannan potato chips ɗin.
Na'am. Haka.
Ana maganar cewar mutum in zai ci abin gwangwani ya zamanto a sati sau ɗaya ko sau biyu. In za ka ci, eh, in za ka ci masu gas shi ma duk ya zama dole sai ka ci a sati sau ɗaya ko sau biyu.
Kar ya wuce. Ƙwarai kuwa.
Shi ma wannan a sati sau ɗaya ko sau biyu.
Ko sau biyu, kar ya wuce.
To yanzu mutum ya fara yau kamar misali ranar Litinin ya ci misali.
Haka.
Ranar Talata sai ya sha lemon gwangwani. To ai zai zamanto a satin gaba ɗaya ya sha duk waɗannan abubuwan da suke kawo kansa kenan.
To ai ka san akwai abin da masana suka ce nothing na, there is no nothing is good or toxic.
Tunda
No substance is good or toxic. Only the dosage makes it so. Wato kowane irin sinadari, kowane irin abu da zaka ci ko ka sa a jikinka yana iya zama mai kyau, yana zama mara kyau.
mara kyau.
Ba za ka yi kiran shi mai kyau ko mara kyau ba har sai an ga yawan shi. Yawan shi ke tabbatar da Kyansa ko rashin kyansa, yawansa a jikinka.
Kyansa ko rashin sa.
Saboda haka da wanda ya sha, ya ci potato ranar Litinin, sai a ranar bai sha bai ci gwangwani ba, bai kuma sha lemun Fanta ba.
Kamar Fanta ba ko
Kaga a wannan rana ai abu guda kawai ya sha mai matsala ko?
Ya ci. Eh.
To kuma kila ai ba shi kaɗai zai ci ba a duk ranar nan.
Na'am.
Sauran abincin zai zama mai kyau ne.
Mai kyau, eh.
To kaga yawan nashi ba zai yi mashi tasiri ba da har zai iya kawo mashi matsala. Ko baka fahimta ba?
Haka ne.
Gobe kuma sai ya ƙi cin potato chips ɗin.
Eh, sai ya ci.
Sai kila ya ɗan sha gwangwanin lemu guda kawai, ko kuma ya ci canned food guda. To jibi ma haka sai ya zama kaga dai har wala yau, dama abin da ba a so shine ya zama ka zo ka ci potato chips, ka zo ka ci abincin gwangwani, ka zo ka sha lemu mai zaki. Akwai masu wannan rayuwa ko ba?
Akwai su, sun fi yawa ai.
Ka gani ko? To kaga duk matsalolin na uku da muka lissafa yanzu duk ka tattara su a lokaci guda ko a rana guda.
Kai.
To yanzu ko wannan dan ratar da ka bayar, kaga ta sa ka dan in so samu ne ma kana iya tsara rayuwarka ka ce kai, gaba ɗaya yau ni ba ni ba kifin gwangwani, ba ni ba gas drink, lemu mai gas, ba ni ba potato chips, sai jibi. To wannan ya mafi, ya mafi.
Kuma in ka zo ya zamanto da tsari, adadin da aka ci baka irin ka cika cikin nan ko ka sha.
Kada ka ce sai ka rama, sai ka huce haushin Na kwanakin da baka yi ba, sai ka ranka su.
na kwanaki. Ka dai ci dai dan wannan dan daɗin dai da kake so ka dan ji shi dai ko yaya.
Yawwa. To kaga kamar dai bayanin na kawo cewa babu wani abu wanda za a ce mai kyau ko mara kyau ne, yawan ne, yawan shi da tasiri shine zai yi tasiri a jikinka, dose din.
Yawan, eh. Tunda ko magani da Da likitoci suke ce a sha, ana cewa ka sha guda ɗaya ko guda biyu.
Yawwa, quantity din. Yawwa, kan ka zo ka sha guda uku,
To in ka wuce zai zama matsala ne zai zama.
ka gani ko zai zama maka guba.
Kaga maganin ne amma kuma ya zama matsala.
Ya zama maka matsala.
Gaskiya ne.
Sosai. To shi ma hakan yake.
Masha Allah.
Kaga mun dawo ga maganar mu ta mai lifestyle. Mun dawo maganar mu ta lifestyle. So shi lifestyle mutum zai tsara ma kanshi ne. Yaga healthy lifestyle, to shine za mu tattauna. Duk wannan bayanin da muke, duk wanda muka kawo, za mu kawo wanne ne healthy lifestyle ɗin shi. In za ka ci shi, to wanne ne better way maimakon yadda muka saba muke jin daɗin. To ga yanda yanzu sai mu kawo ga yanda ya kamata ka yi, yanda insha Allah ba za ka samu matsaloli sosai a kan shi.
Insha Allah.
Yawa.
To sai abinci na gaba da kuka ce wanda process or smoke.
No. Yawa. So shi aka ce processed food na kamar meat, mafi yawan lokaci ana magana red meat ne. Kaga muka ce red meat, muna magana tsoka. Duk wani abu da ke da tsoka, naman akuya ne, naman rago ne, naman tinkiya ne, naman sa ne, naman bunsuru ne, ya zama ainihin karan kanshi tsoka ne, shine red meat. Sai ya zama red meat ɗin nan ba haka nan fresh din shi daga yanko shi daga dabba ka zo ka sarrafa shi ka ci ba, a'a, sai da aka kai shi factory ko aka je aka sarrafa shi ta yanda zai iya kwanaki bai lalace ba, ko kuma kila aka yi mashi half cook, aka tafasa shi bai riga ya dafu sosai ba, an yi mashi rabin dahuwa, sai aka tsara shi ta yanda Daga baya za ka daɗe kana amfani da shi ko wani abu.
Aka sa masa wasu sinadarai.
To shi ake kira da processed food. Ko kuma na gwangwani, shi ma haka processed food ne, ko ba haka ba?
Sosai.
To amma wannan particularly muna magana abinci da ba na gwangwani ba ne, tunda mun riga mun yi magana na gwangwani. Ba na gwangwani ba ne amma an yi processing din shi. Kamar misali, akwai naman da za a cire kashi da komai, a ɗauko tsokan, sai a je a sa mashin ya gurza shi, ya gurza shi, ya mai da shi, me ake kiran shi?
Ga wani kamar an nika kuɓewa yadda zai koma.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Wani lokacin ya zama gutsi, kamar an markaɗa shi.
Abin nan kenan, me sunan shi? Kamar an markaɗa shi.
An markaɗa.
Sai in aka sa mashin ɗin da ke markaɗa ainihin shi nama ɗin, sai ya fitar da wani abu mai kaman paste. Ni na manta kalman da yake da shi. Na manta kalman, baka tuna ba ko? Ainihin naman da aka niƙa. Naman da aka niƙa shi ko aka markaɗa shi. Na manta kalman gaskiya. Maybe daga baya zan iya tunawa.
Shi ne dai markaɗan da in aka markaɗa abu zai zama
Eh, amma akwai kalma ta Turanci wadda yake da ita, mince meat, mince.
Mince.
Eh, mincing. Yawa, ita ce kalma din. Haka ko mince meat na kaza, ko mince meat na rago, ko mince meat na shanu da sauransu da
Kasan da yake mu wajen mu
Ana yi, Najeriya ma ana yi.
To ai bai da yawa.
Kuma akwai yanayin abinci wanda matanmu na Najeriya sun iya sosai, inda za ka ga sun niƙa maka nama yanda baka tsammani. To ko dambu, ba ana yin dambun nama ba da sauransu?
Na'am.
To shi ma ya zama process. Dambu ma ya zama process. Ko baka fahimta ba?
To amma kaga mu namu ai ba a sa wani chemical da waye na kai ya lalace.
Ba a sa chemical. Amma ana sa mishi mai ko ba a sa?
Ana sa mai.
Ana sa wuta mai yawa ko ba a sa
Ana sa wuta. To dakta, to.
Ka gani? Amma dambu ya fi irin wannan smoke din.
Eh.
Dalili shine shi dambu kaga bayan an yi wannan kuma suna shanya shi. To kaga in suka shanya shi, ya zama ko man nan ya tashi sama ko kuma ya bushe, ya zama man ya ragu sosan gaske, kuma suna matsewa su matse su fitar da mai din. A sani na dai, bayan sun gama abin nan din suka akwai dabarar da suke su matse su matse duk a fitar da mai din, ya zama ya bubushe. To inda ya zama ya bubushe ba mai sosai, sannan kuma ya ƙara shan iska, to matsalan shi ta ragu, an rage mishi matsala. Amma gaskiyar magana shine shi ma processed food ne.
To yanzu kamar su kilishi fa misali.
Da kilishi, shi ma kilishi processed food ne.
To amma na ga shi ma za ga ana busar da shi.
Shi ma red meat. Yawa, to shi ma haga busarwa da za a yi mashi
Kuma sannan man da ake sa masa ba kamar na dambu ba.
Shine na ce kaga busarwar nan da za a yi yana taimaka mishi ya rage wasu matsalolin da ke daskarewa a jikin shi, wanda kaga ba kaman balangu ba.
Yawwa, kamar tsire.
Eh, kaga yanzu duk cikin wannan bayan da nake, balangu ma ya shigo a ciki. Smoked food, barbecue ko?
Tsire.
Barbecue da smoked food, kaga kowa zai ina ba wanda a duniya nan ban taɓa gani wani wanda ya ce barbecue bai da daɗi ba.
Akwai daɗi.
Kaga ni ko akwai daɗi sosai.
Kaka tuna min da Najeriya, dakta.
To kaga ni barbecue yana da daɗi, kuma balangu ba barbecue ba ne?
Barbecue ne.
Barbecue ne. Na tuna da matana daga Malaysia da muka zo Najeriya, zuwa mu na farko, muka je ta ci balangu ta rikice. Ta rikice da santi.
Ta ji daɗi.
Wallahi da muka koma ga maka sai da muka yi wata 3 tana santin balangun nan. Saboda a ƙasar su babu irin shi.
Babu.
Ba sa irin shi.
Gaskiya ne.
To amma kuma kaga gashi da daɗi, amma kuma akwai matsala. Me matsalolin shi? Process ɗin yana lalata original sinadaran da ke cikin nama. Process ɗin da ake yi, dagargaza shi da ake yi a yi mashi mince, ko a dagargaza shi ya koma kilishi, ko a dagargaza shi a feffere shi, a feffere shi ya koma kilishi, ko a dagargaza shi ya koma dambu da sauransu, ko kuma wanda za a je a ajiye shi ya daɗe bai lalace ɗin nan ba. To ta wannan process ɗin yana kakkarya wasu sinadaran wanda inda zaka a yanko ma shi ɗin nan ne mai balangu kawai yanko ma ka ci kai tsaye.
Da suke
To kaga bai kai ba, ba ɗaya ba, amfanin su ba ɗaya ba.
To ai shi kamar balangu misali, kaga da an yi ne ake wani ma baya kwana misali.
To ka san matsalar balangu? Na farko, za a sa mishi wuta sosai ko ba za a sa ba?
Za a sa wuta.
Na biyu, ana barbaɗa gishiri ko ba a barbaɗa?
Ana barbaɗa gishiri.
Da su yaji da barkono da mai da sauransu.
Da mai da waye. Duka To ai shine daɗin, dakta.
Wani ma har ƙarin mai ake. Ah.
Ai babu da.
To bayananmu na baya ban kawo ba cewa matsala ta idan zafi ya haɗu da mai, ya haɗu da Gishiri.
gishiri.
Ko ma bai haɗu da gishirin ba, in zafi ya haɗu da mai, ya haɗu da ƙarfin wuta, yana kawo acrylamide ko bai kawo?
Ka faɗa.
Ka gani ko? To nan ma za ka yi samun acrylamide.
Shi ma a balangu.
To a balangu. Sannan shi mafi yawan naman da ake processing, za ga akwai kitse a cikin shi.
Eh, gaskiya akwai.
Ko?
Gaskiya ne.
Ko iya ka dafa nama ba, kakka ma ɗiga mishi mai ko ɗaya. Kawai naman da ka yanko daga dabba haka nan ka zo ka gasa shi kai balangu da shi.
Mai zai fito sosai.
Mai zai fito ko ba zai fito ba?
Sosai ma kuwa.
Ka gani ko? So akwai mai sosai. Kuma man nan saturated ne.
Saturated ne. Ga kuma wanda zaka ƙara shi ma abin da
Kuma mun yi bayani. To. Ka gani ko? Gara ma wanda ake ƙarawa tun da shi na ruwan ne. Kaga shi unsaturated ne. Amma dai ai shi ma unsaturated din yawa, ai komai yayi yawa shi ma matsala.
yana da effect.
To ka gani ko? To sannan kuma shi processed meat ko smoked fish, musamman wanda ake sayarwa daga kamfani ko daga kanti, shi kuma ana sa mishi preservatives. Kaga mun dai sake magana mu ta baya ta dawo. Preservative wato ƙwayoyin sinadaran da suke hana shi lalace.
Hana shi lalace.
To su ma haka a cikinsu akwai wanda suna haddasa kansa, suna kawo matsaloli, cututtukan nan da muka lissafa, kansa, cututtukan virus, cututtukan hypertension, hawan jini, cututtukan diabetes, cututtukan heart, masu ciwon zuciya, masu ciwon ulcer, masu ciwon basir, duk Wannan ba zai taimaka musu ba.
Sosai.
Za su samu matsala.
Gaskiya ne.
Ka gani? To kaga shi ma yana da matsala kenan.
Sosai.
Sannan preservatives ɗin nan da ake sawa, musamman na nama, duk wani preservative, wato sinadaran da ake sawa don kada nama ya lalace, ya daɗe bai lalace ba. To akwai abin da ake ce ma nitrates da nitrites, NO2, NO3. To su waɗannan chemicals da suke ɗauke da sinadarin nitrates da nitrites, su kuma da ya carcinogenic. Ma'ana an tabbatar suna cikin wannan list ɗin na 117 ɗin da muka ce masu kawo haddasa kansa.
Suke samar da Kansa.
So da nitrates ɗin da nitrites su kuma suna haddasa kansa. Kaga ba ganin su da ido za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Haka.
Suna kuma dunkule suke, ba nitrate ɗin ne zalla ake ɗebowa ba, a'a, chemical formula ne haɗe. In ka zo suka ji zafi ko suka ji abin nan, sai su ɓaɓɓalle, sai nitrates ɗin ya fito, wannan ya fito, kaga ka samu sinadarin kansa. Ga acrylamide za ka iya samu, ga nitrate za ka iya samu. To kaga akwai matsala kenan ko ba?
Sosai.
To yanzu me ya mafita?
Shine.
Ka san duk matsalar da muka kawo, mukan kawo mafita ko?
Gaskiya ne.
To mafita shine na farko, ci kaɗan, kar ka ci da yawa. Ka san mun ce komai yawan shine wani abu ko?
Shine matsala.
In kana kwaɗayin balangu, na ga kaman kana haɗa miyau ne.
Ai dakta, ni yanzu ka sa, to ban sani ba dai ya za a yi a samu a samu balangon nan dai da tsire.
To yanzu in ka tashi dai Yanzu in dai ka tashi In dai ka tashi, ko da abokananku da kuke zaune da su masu mata, in kuna so ku sa su shirya maka wani abu, To ɗan kaɗan za a ci, ba da yawa ba, ɗan kaɗan.
Wata nawa? Ai ba zai kai wanda za a ci. Gaskiya ne.
Sannan na biyu, mafita ta biyu shine a dafa ba a toya ba. A dafa ba a toya ba. Dafuwa ta fi sauƙin samun matsala fiye da dafuwa, toyawa. Don haka ka gani yanzu ba cikin ina so ba, amma na koya yanzu, ko naman kaza ne ko naman menene aka bani, tafasa nake yi. Na tafasa sai in freezing ɗin shi, sai ina ɗauka a hankali a hankali ina amfani da shi. Na daina toyawa yanzu, na tuba. Da ina son toyayyen nama ko toyayyen abu, amma wallahi da ƙarfin tsiya, saboda na karanci abu, na karanci abu, na koyar da abu, na koyar da abu, yanzu ya sa kai ƙaulin bila amalin ɗin nan ya isa haka.
Dole dai ka haƙura. Ya isa haka.
Yauwa, ya kamata yanzu a yi ƙaulin bi amalin.
Kana cewa wasu sigai ma.
Amma a gida ina fama da iyalina, su kuma ina ƙoƙari, su sai su ga haka kawai suna zaman zaman su.
Za ka hana su rayuwa ai.
Sun taso daga da komai tun suna yara suke wannan, yanzu kawai ce musu wai ni ala dole na karanto, na karanto, wai ni ala dole mai ilimi kaza.
Shi ne ai.
Ka gani ko?
Sai an bi wannan tsarin.
To a hankali dai su ma a hankali a hankali nake ta ƙoƙarin in ɗora su akai, su samu su fahimta.
Dama ai. Gaskiya ne.
Tun da lifestyle shi yake kawo wannan matsala.
Shine sai mutum ya zauna lafiya.
Yawwa. Sannan na uku kuma, a rage gishiri. A rage gishiri, a ci kaɗan, a rage gishiri, a dafa kar a toya. Sannan kar a yi barbecue shi ma.
Kwata-kwata ka ai?
A'a, ba kwata-kwata ba. Ai da toyayyen da barbecue, in za ka iya ci, ka ci kaɗan. Kuma kar ka sa gishiri da yawa. Ka sa gishiri kaɗan. Kuma kar ya wuce, faɗi in ji, sau nawa a sati?
Sau biyu ko
Sau ɗaya ko sau biyu.
To ai to gaskiya ne wannan, haka za a faɗa, kai ya wuce sau ɗaya ko sau biyu.
Ko sau ɗaya ko sau biyu.
To dama shi ai kamar barbecue ɗin dai kusan da mutane suke, ba wai abu ne da ake yin sa ko da yaushe ba, sai an ɗan wani ɗan lokaci.
Akwai masu kuɗin da kullum daren Allah sai sun ci balangu.
Sai an yi
Kullum daren Allah sai sun ci balangu ko tsire ko duka biyu.
To haka ne.
Ko kana tsammanin ba mu da su?
A akwai.
Ka gani ko? Muna da su.
To amma kuma ni sai in ga misali kamar a bayanan da kuka yi, sai in ga cewa in aka kalli irin preservative namu, kamar misali shi balangu, balangu, tsire da shi Dambun nama, za a ga kamar yana da less effect, yana da effect mafi karanci in ka hada da na Turawa da sai an sa wasu chemical da waye da
Dambu. A dama ba za ka ba za ka hada da processed food na gwangwani ko na Turawa da ake freezing ba da sauransu. Ba za ka hada su da fresh one ba. Yes, su matsalar su bata kai ta wancan ba. Amma su kuma inda matsalar tasu take shine ana dafa su da wuta mai ƙarfi, kuma ana sa mai, ana kuma sa gishiri. To har wala yau idan gishiri ya haɗu da mai, sannan ga wuta, acrylamide na iya fitowa.
Sosai.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Shine matsala din ai.
To masha Allah.
Na.
To ina ga za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo sai mu dora.
To shikenan.
Masu kallon mu masu girma, nan za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo insha Allah za mu dora inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda insha Allah za mu dora inda muka tsaya. Na'am, dakta.
Na'am.
Kuna maganar shi barbecue da kuke ta yi da
To ai na ga mun gama magana na huɗu din, mun gama magana ainihin
su abincin da suke samar
process ko smoke red meat ko?
Wanda in aka suke samar da shi wannan acrylamide da kuma
Acrylamide da kuma suna samar da acrylamide, kuma suna abin nan, ana da nitrites da nitrates, nitrates and nitrites.
nitrate da Nitrate, NO2 da NO3.
Yawa, su aka fi samu a matsalan duk abin da ya shafi nama, smoked meat ko processed meat. Matsalan shi shine ana yawan samun nitrates da nitrites fiye ma da acrylamide. Inda aka fi samun acrylamide shine wajen irin su chips, potato chips da sauransu. An fi samun acrylamide, amma ana samu har a burgers da hot dog da sauransu, duk ana samu su ma. To kaga shi mun gama wannan bayani ɗin. To na ga yanzu bayani na gaba maganan kifin gona ne kenan ko?
Na'am, shine.
Yawwa.
Shi wanda ake kamar
Shine na biyar. Dama mun ce abubuwa guda 14 ne za mu magana akai.
goma sha huɗu Kamar da kawo.
To yanzu mun yi huɗu, ga muna kan na biyar yanzu ko?
Shine
Kifin gona. Kifin gona sun hada da salmonella, tarwaɗa,
Tarwaɗa, eh.
Har ma wani lokaci akan iya samun sardine da sauransu. Kamar a Najeriya kaga kifin ice fish, kifin kwali ko? Ko kifin kankara.
Shine sardine ɗin, ai shine sardine ɗin. kusan Kusan shine wanda suke ce mai skumpiya ɗin nan.
Shine sardine ɗin.
Za ga Da tarwaɗa, eh.
Da kuma tarwaɗa. Kaga Duk su.
Kusan shine. Da karfasa.
To, da kuma karfasa ko?
Su ma Ana wannan ɗinsu.
Kifin da ya fi lafiya, wanda ya fi salin alin, shine wanda za ka je rafi ko teku ka yi su ka kamo shi.
Kamo shi.
Musamman idan tekun ba wurin da an san cewa ana zubar da tukar tarkacen ɗan adam ba ne.
Wannan ka koma guraren mu kenan.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Gaskiya ne.
To haka ma shi ma gara ma rafi, shi ruwan yana bi ya wuce, amma haka ruwan da yake yana zaune a waje guda ne, kuma ana zuba shara ko wasu tarkace na shiga ciki, kuma kifayen suna amfani da shi su ci su rayu.
Ba abin da ba a sa. Sosai.
To akwai deposits, akwai metals, akwai factors kala-kala za su iya kifin sun ci kuma yana nan a cikin jikinsu.
Komai ma akwai za ka bincika.
Kai ka zo ka yanka kifin ka ci kifin lafiya, amma ka ci har da wannan
abin da yake, abin da ya ci shi ma.
Yes, wanda kuma wasu su wuta ba ta lalata su, komin gasa wanda kai, komin toya wanda kai, wuta ba ta lalata su. Sannan babban matsala ta kifin gona wanda ba natural ba, ba na fresh water ba, ba na irin ruwan da yake mai kyau ba, ma'ana ruwan rafi wanda Yawa, kiwon Allah, yawa, wanda ba kiwon Allah ba, kiwon duk kifi kiwon mutum ko.
Kiwon Allah dai kawai.
Akwai babban matsalar da manoma masu kiwon suna saka musu wasu, suna ba su abinci, a'a, suna ba su abinci wanda ke sa su yi saurin girma.
wasu sinadarai wanda su saurin Girma da wajen su ta hayayyafa kuma.
Misali, Idan yanzu cikin wata 1 ko wata 2 tarwaɗa za ta yaye, ka zuba tarwaɗan guda 100, kana so su zama guda 1000 cikin wata 1, wata 2, wata 3 ko zuwa wata 6.
Sai su yawa kuma su girma.
Yawwa. To sinadaran da za ka riƙa, abincin da za ka riƙa ba su, akwai sinadarai a ciki. Cikin sinadaran nan ana kiransu mitogenics, wanda ke sa su yi saurin girma.
Wai kamar babu lokacin.
Ba lokaci ko? To shi
Ina ga za mu tsaya a nan, mun zo shirinmu na gaba sai mu dora insha Allah.
sai mu ɗora To shi kenan.
Masu kallon mu masu girma, dakta ya koro bayani kuma lokaci ya yi mana halinsa. A nan za mu ce ku kasance da mu a shiri na gaba. A madadin ni da na gabatar da shirin da babban bakonmu Dr. Nasir Tsafe, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.